Karantawa a cikin ayoyin Alkur'ani, kaga wasu ayoyin sun yi kama da juna, wasu ayoyin an yi ƙarin wani abu ko kuma an rage wani abu. A waccan sura ga yanda ake karantawa, a waccan ga yanda ake karantawa. Duka dai wallahu a'lamu bima yunazzilu, Allah ya san abin da ya sauke. Ba kuskure ba ne, ba mantuwa ba ne, duka Allah ya san abin da ya sauke. Suna da yawa su ma irin wannan a cikin Alkur'ani, inda zaka ga ayoyi suna kama da juna, ga yanda suke a wancan sura, ga yanda suke a wancan sura. Mu ɗauki misalai kaɗan, misalin musamman ma a cikin wannan sura, ayoyinta suna da ire-ire masu yawa a wasu surorin. A wannan sura farkonta an karanta mana khalaqal insana min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Amma ka koma ƙarshen suratu Yasin, awalam yara al insanu anna insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Kaga sun yi kama da juna kenan. A wannan sura farkonta an karanta mana Allah subhanahu wataala ya ce lita'kulu minhu lahaman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Amma suratul Fatir sai ce wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. A wannan sura ya ce wa taral fulka mawakira fihi. Amma suratul Fatir sai ce wa taral fulka fihi mawakira. Da haka Ubangiji ya san abin da yake saukewa. A wannan sura sai Allah subhanahu wataala ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan. Amma suratul Luqman ya ce wa alqa fil ardi an tamida bikum a rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabba. Kaga Ubangiji ya san abin da yake saukewa. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma suratul Anbiya ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan, amma a nan min qablika illa rijalan, kuma duk ƙarshen suri ɗaya. Kaga Allah subhanahu wataala ya san abin da yake saukewa. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi. Amma suratul Ra'd walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. Kaga ya san me yake saukewa. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce walau yu'akizu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba. Amma ƙarshen Fatiri sai Allah subhanahu wataala ya ce walau yu'akizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ambata cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Amma a suratul Zukhruf sai Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirahmani wa masalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Kaga sun yi kama da juna. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Amma a suratul Hajj likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Ka nan bai kawo min din ba, a can ya kawo. To wallahu alam bima yunazzilu, ya san abin da yake sauke. Karka tsammanin ko kurar rubutu ne, ba kurar rubutu ba ne. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce waji'ina bika shahidan ala haula'i. Amma suratul Nisa'i fa waji'ina bika ala haula'i shahida. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Amma suratu Hud la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Anan khasirun, can kuma akhsarun. Kuma Allah ya san abin da ya sauke. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ce yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Amma suratu Ali Imran wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A wannan sura Allah subhanahu wataala ya ambata cewa famanitturra gaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma suratu An'am famanitturra gaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Amma suratul Baqara famanitturra gaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Kaga ne suke zuwa da haka cikakken hikima kenan. Irin wayannan sigogin kai ƙoƙarin kiyaye su a cikin Alqur'ani, shi zai ƙara sa kwakwalwanka ta yi daram daram a duk abin da ka fuskanta. Domin ai da ma littafi ne mai albarka da Allah subhanahu wataala ya sauke, kuma hikiman da ke cikin ka bibiya sai ya ƙara maka hikima.